Alaikum, barkamu da sake kasancewa a wannan channel ɗin namu mai suna Algaita Media TV.
Idan kun kasance ku sababbin zuwa ne a wannan tasha tamu.
Kada ku manta da danna mana subscribe da ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri namu, wanda muke karanto muku littafi mai suna Dahuwar Mutum, littafin shahararriyar marubuciya wato Khadija S. Muhammad Matar J. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Bilkisu ta tsaya tana kallon nata cike da mamaki, yau kuma ke ce kike yabansa? Dariya mai sauti nata ta kuma yi, sannan ta ce, ai zancen gaskiya a yi shi da wando, in ji Hajiya, na ƙarya kuma a yi shi da buje, suka faɗa cikin haɗa baki, sannan suka yi dariya a tare wadda take nuna irin nishaɗin da suke ciki a wannan lokaci. Sai da Bilkisu ta samu mota sannan nata ta dawo gida cike da kewar 'yar uwar tata. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara dukkanin lamari. Allah muna roƙonka yadda muka fara lafiya, Allah ka sa mu gama lafiya. Allah ka raba mu da sharrin maƙiya da mahassada. Dahuwar Mutum kashi na 67. Tunda Aliyu ya kwashe tarkacen da ke cikin fulansa ya fara samun sauƙi, a hankali a hankali ciwon ke sauka har ya sauka gaba ɗaya. A ɓangare ɗaya kuma hidimomi ne ke yi masa yawa yayin da bikin yake ƙara matsowa, gashi kuma yana da abubuwan yi da yawa waɗanda kuma bai samu ya yi ba. Dan mama da Hajiya Asiya da kuma mahaifinsa ba ƙaramar muhimmiyar rawa suka taka a hidimar ba. Don haka ne ya sanya ko da yaushe yake kallon mama a matsayin uwa. Don haka ne ya ɗauki alƙawarin sharewa mama hawayen da ta jima tana zubarwa. Zai riƙe Bilkisu da amana komai rintsi komin wuya. Ya so ya haɗa su gida guda da ita da Bilkisu, to amma ainihin ginin da yake yi zaman mutum ɗaya ne. Don haka ne yanke shawarar ajiye Samira a sabon gidan da yake ginawa. Ita kuwa Bilkisu ya kama mata haya domin baya son ajiye ta a kusa da gida. Ita kuwa Samira tana nan cikin tashin hankali, sai dai kwanciyar hankalinta da jin daɗinta guda ɗaya shine ta yarda Aliyu bai canja mata ba kuma bai tuhume ta ba akan abin da ya gani a cikin fulansa. Hanya take nema don komawa gurin wanda ya bata maganin domin san ba a samun sa a waya. Gurin da yake babu network sai dai in ya shigo gari. Bilkisu kam rayuwarta kawai take yi a hayi, babu kuka babu guda. Hajiya, Bilal, Natu su ne kaɗai suke yawan zuwa, amma mama kam ko sau ɗaya bata je ba tunda Bilkisu ta koma rigar. A wannan karan ne kawai ta ji Hajiya suna maganar wai maman za ta zo. Haka kawai Bilkisu sai ta riƙa jin wani nishaɗi a ranta domin ko babu komai ba ta da mafi soyuwa a rayuwarta wadda ta wuce mama. A duk faɗin duniyan nan Bilkisu ba ta da sama da mama. Ita kanta Bilkisun ta san a ɓangaren maman haka ne, ko da ba za ta ce mata komai ba to tana jin daɗi ta ga mama, musamman ma dai ta ganta tana cikin farin ciki. Kimanin ƙarfe 2 kuwa Bilal ya kawo ta, dama ta zo ne akan maganar auren Bilkisun da ya rage saura sati 2. Akwai wasu shananta da take so a siyar domin rage hidimar bikin. A lokacin da Bilkisu ta gaishe ta, bata taɓa zaton za ta amsa gaisuwar tata ba, amma kuma sai ta amsa mata gaisuwar tata, babu yabo babu fallasa. Duk da cewa bayan ta amsa mata gaisuwar, bata kuma ce da Bilkisun komai ba. Sai bayan ƙarfe 2 da wani abu, sannan suka gama dukkanin shawarwarin da ya kamata su yi akan shanun da ake son saidawa. Aka kama shanun aka kai su kasuwa. Kimanin ƙarfe 4 Bilal ya dawo domin ya mayar da mama gida. Ganin da gaske take tafiyar za ta yi ba tare da ta ƙara cewa Bilkisun komai ba, ya sanya Bilkisun ta bi bayanta da ɗan sauri-sauri tana kiran sunanta. Mama, mama, ta dakata daga inda take ta jiyo tana kallon Bilkisun amma bata amsa ba. Aka ta tsaya tana kallon Bilkisu har ta ƙaraso inda take a tsaye. Cikin cewar murya Bilkisun ta ce, "Dan Allah mama ki yi haƙuri." Sosai mama take kallon Bilkisun tamkar wadda za ta yi magana, sai kuma bata ce komai ba ta ɗan ɗaga ƙafa ya zuwa gurin da Bilal yake tsaye yana kaɗar faru. A wurin Bilkisu ta tsaya tana wasa da hannayenta, ƙwalla ta ciko mata idanuwanta tamkar za ta yi kuka. Tana kallon yadda Bilal fuskarsa ta nuna damuwa game da yanayin halin da Bilkisun take ciki. Yana son ya zo wurinta, amma maman bata ba shi damar ya zo gurin Bilkisun ba. Haka suka tafi suka barta zuciyar Bilal babu daɗi, ita kanta maman bata so hakan ba, amma dai ta yi ne saboda yadda Bilkisun ke ɓata mata rai kullum. Kusan tsawon shekara 1.5 kenan ran mama na ɓaci, duk kuma a sanadiyar Bilkisun. Ɓacin ran yau daban na gobe daban. Maganar gaskiya bata so aurensu da Aliyun ba, musamman ma da ya kasance Samira ce kishiyarta. Ina ma a ce wata ce daban ba Samira ba. Tun daga nesa ta hango motar Aliyu, abin da ya matuƙar bata mamaki kenan.
Shin dama Aliyun yana zuwa hayin ne ko kuma ya biyo ta ne, tunda dama ta faɗa masa cewa za ta zo? Ko da suka haɗu sai Aliyu ya dabirce, amma duk da haka bai bari mama ta fahimci halin da yake ciki ba. Bayan sun gaisa sai shaida mata cewa dama ya zo ɗaukar ta ne, sai ta ce ai ta riga ma ta kira Bilal. Ba dan Aliyun ya so ba haka ya juye kan motarsa ya bi bayan su mama, amma gaskiya ya so ganin Bilkisu a yau. Ya yi zaton tuntuni mama ta koma gida, sai kuma ya rashin sa'a, ashe bata koma ba. Bilkisu kuwa kan dutsen ƙofar gidan ta zauna ta sha kukanta wanda take jin cewa ya ishe ta, sannan ta yi kwanciyarta a kan dutsen tana shakar da daɗar iskar yammacin. A kwanciyar da ta yi nazari take yi, so take ta gano menene makasudin fishin mama, don har ya zuwa yanzu bata san akan me mama take yin wannan fishin ba. Domin hidimar bikin nan dai ta ko ina mama ta tsoma hannunta yinta take yi sosai, don na tana ba ta labari. To idan ba ta son auren ne, ai bai kamata ta ringa yin hidimar haka ba. Bayan da ya laifin auren Aliyu, tana ganin ba ta da wani laifi da ta yi wa mama. Jin karan wayarta ne ya sanya ta ta yi saurin juyawa. Isa ne a guje riƙe da wayar yake nufo inda take. A lokacin da ya kawo mata wayar har kiran ya riga ya tsinke. Ganin cewa kiran Aliyu ne ya sanya ta ta fara ƙoƙarin bin kiran nasa, domin ta riga ta san cewa ka'idarsa kira ɗaya yake yi. Amma ga mamakinta sai ta ga kiran nasa na ƙara shigowa wayar tata. Cikin sauri ta ɗaga kiran nasa, "Ina kika ajiye wayar taki?" Abin da ya faɗa kenan cikin muryarsa mai kauri. "Wayar tana ɗaki, ni kuma ina waje. Me kike yi?" "Babu komai. Kin yi kuka ne?" Yana faɗin haka, a maimakon ta amsa masa tambayar tasa, sai kuma idanuwanta suka ƙara cikowa da ƙwalla. Daman neman inda za ta faɗi ta mutu take yi. "Ba kya ji ne?" Ya ɗan yi maganar a tsawace. A hankali sautin kukanta ya ratsa cikin wayar ya doki dodon kunnensa. Cikin sauri ya miƙe zaune, domin dama yana ji a jikinsa cewa tana cikin wani yanayi marar daɗi. "Me ya faru?" ya tambaye ta cikin yanayin muryar da shi kansa bai san da ita ba. "Har yanzu mama ba ta yi min magana," cikin kuka ta faɗa masa. "Kina ina yanzu?" "Ina ƙofar gida." Ya kalli agogon hannunsa, ƙarfe 5:16 na yamma. Zuwa 6 zai iya isa can. Minti 30 ya ishe shi ya yi sallar magarba a can ya kuma yi sallar isha a gida. Ya katse kiran nata ba tare da ya ce mata komai ba, kamar yadda ya lissafa haka ne ta faru. Zuwa ƙarfe 6 daidai ya faka motarsa a ƙofar rigar. A daidai wannan lokaci zaune take tana shan farin da Isa ya tsinko mata, ko ba komai wani sashe na jikinta ya samu nishaɗi. Ta san ba fitowa zai daga motar ba, shine dalilin da ya sanya ta ta miƙe tare da nufar inda ya tsaya. Bisa ga yanayin tafiyar ta kaɗai ya isa ya tabbatar maka da cewa ba ta cikin kuzarinta. Amma a haka ta buɗe motar, ta shiga ta zauna akan sit ɗin ɓangaren mai zaman banza. "Ina hijab ɗin?" ya tambaye ta ba tare da ya kalle ta ba. Ta shafo jelar kitsanta inda daga bisani ta riƙe ƙwaya ɗaya tana wasa da shi. Bata ce komai ba, ya ce mata, "Ina jinki." Wannan karan ma bai kalle ta ba. Jingina bayanta ta yi a jikin kujerar motar tana shakar ƙamshin turarensa da kuma ƙamshin air freshener da kuma sanyin AC wanda ya karaɗe motar. Hakan nan ma sai ta ji zuciyarta ta rage nauyi, ta rage dukkanin damuwar da take ciki, sai ta ce masa, "Ina so ne ka ba wa mama haƙuri." "Me kika yi mata?" "Akan dai maganar aurenka ne." "Ita kaɗai ya kamata a ba haƙuri? Ni fa?" Sai ta saurin ɗagowa ta kalle shi kafin ta jefar da kanta can gefe. Sannan ta ce masa, "Ai na riga na baka haƙuri, ai na manta, to na tuna maka." Sai da ta zumbura bakinta sannan ta yi maganar. "Zan tafi," ya faɗa daidai lokacin da ya kalli agogon hannunsa. "Dan Allah ya Ali ka ba mama haƙuri." "Zan bata," ya faɗa mata a daidai lokacin da yake murza kiɗin motar. Ita ma sai ta fara ƙoƙarin buɗe ƙofar a hankali tana son fita daga cikin motar. "Kada ki ƙara zama a haka babu hijabi, kin san nan ɗin daji ne." "To," ta amsa masa a hankali, yayin da ta mayar da ƙofar motar ta rufe masa. Sai da ya sallar isha'i sannan ya ƙarasa gida. Samira ba ta da ƙiwar aikin gida kuma babu laifi tana da tsafta daidai gwargwado. Shi yasa ma yake yin komai kai tsaye ba tare da yin tsagina gini ba. Falo fes kamar dai kullum, sai kuma abinci akan dining table. Hakan ne tabbatar masa da cewa tana ɗakinta. Dalilin da ya sanya shi ya nufi hanyar ɗakin nata kenan. A koridor suka haɗu da shi tana saɓa da Afnan, sai daga banta ya faɗi sannan ta ce mishi sannu da dawowa. Kamar ko da yaushe bakinsa kawai ya motsa alamar ya amsa mata gaisuwar, ta bi bayan shi saɓa da Afnan ɗin. A kowane lokaci a tsorace take da shi, gani take yi kamar zai mata magana akan layin da ya gani a cikin fulansa. Bugu da ƙari kuma yau ta yi satar ƙafa ta fita zuwa gurin malaminta, gani take yi kamar zai gane ta fita. Gefen gadon ta samu guri ta zauna yayin da yake rage kayan jikinsa.
Na gama abinci fa, ta faɗa cikin sanyin murya da kuma girmamawa. Kamar ba zai amsa mata ba, sannan kuma sai ya ce mata okay a taƙaice. Tare suka fita ya zuwa falon, ta zuba masa tuwon shinkafa miyar ganye. Ta koma kan kujera tana zaune tana kallonsa bisa yadda yake cin abincin nasa a natse.
Kama da mai hawa danda, ki tallafa wa ruhi, kin kuma san abin larura ne.
To jama'a, duka duka kuma anan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu mun zagayo, inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ku ci gaba da kasancewa da tashoshinmu guda biyu, Algaita Media TV da kuma Farin Ciki Hausa Novel a kan YouTube. Ku kuma ci gaba da kasancewa tare da mu a kan shafinmu na Facebook, wato Hausa Novel Audio and Document.